إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan majalisi na 16 cikin majalis ɗinmu na tafsirin Alkur'ani wanda muke yi a wannan masallaci na Alfurqan a cikin watan Ramadan a wannan gari namu na Kano. Allah ya ƙara ma wannan gari a alfarma da kariya da albarka da sauran garuruwan musulmi. A yau insha Allah, yau 16 ga watan Ramadan, hijira ta 1444, wadda ta daidai da bakwai ga watan huɗu shekara ta 2023 ta miladiya. Yau za mu tashi suratu sajda, suratu Alif Lam Mim as-Sajda insha Allah. Amma ga tambayoyi kafin nan. Wannan ya ce, malam, assalamu alaikum, Allah ya ƙara malam lafiya da nisan kwana da zuriya baki ɗaya, ya ji kan hajiya, amin ya hayyu ya qayyum. Ya ce tambaya, menene hukuncin matar aure ta tambayi mijinta zuwa gidansu sai ta wuce kasuwa bayan gidansu ta tambaya, ko menene hukuncin haka a shari'a? Allah ya ba da lada ya ƙara hasken makaranta, amin. Wannan yana daga cikin haƙƙin miji akan matarsa kan cewa ba za ta fita ba sai da izininta, sai da izininsa. Saboda haka idan ya ƙayyade mata cewa ga inda za ta je, bai halatta ta je inda bata nemi izinin ba. Amma idan ya riga ya bata dama kan cewa za ta iya fita, illa iyaka ya zamanto kan cewa ta sanar da shi, ko kuma akwai yarda da aminci a tsakaninsu, to wannan izini da ya bayar na farko zai zamanto ya haɗa dukkan inda za ta je. Sai dai al'asul a cikin alaƙar auratayya ya zamanto abin da zai kawo shakka da abin da zai kawo zargi a ƙoƙarin gusar da shi ta hanyar da zai zamanto duk abin da ake yi ana da sani, ana da masaniya a kai, ba tare da ana ɓoye-ɓoye ba ko yaudare-yaudare ko cuta ko cin dunduniya ko makamancin wannan. Amma al'asul a cikin shari'a shine kan cewar mace ba za ta fita daga gidan mijinta ba sai da izininsa, tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza sta'zanat imra'atu ahadikum ila al-masjid fala yamna'ha. Idan matar ɗaya daga cikin ku ta nemi izininsa kan ta je masallaci, kada ya hana ta. To idan masallaci ma an ce sai ta nemi izini, to ina ya kuma abin da yake na al'ada, na waje ne na al'ada. Wannan shine daga cikin dalilai da suka nuna kan cewa haƙƙin miji ne akan matarsa ta nemi izininsa kafin ta fita. Kuma ganin cewar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fala yamna'aha, kada ya hana ta, wannan ya nuna miji kenan Allah ya bashi ikon ya hana matarsa in tace za ta je wani waje ya ce ya hana ta. To idan da a ce ba shi da haƙƙin sai da izininsa za ta fita, da ba za a ce ya hana ta ba. To kaga wannan ya nuna cewar za ta ƙayyadu ne da abin da mijinta ya bata na izini, sai dai idan ta san kan cewar wato wannan damar da ya bata ba zai zamanto kan cewar akwai damuwa a wajensa ba. In ta zo ta gaya masa cewa ai da ta fita ta je waje kaza, ta je waje kaza, ta san cewa akwai yarda da amincewa, to a nan wajen babu laifi. Amma in ta san cewar wannan yana da tsanantawa, ya sanya mata kuma kaidi, in ta saba masa to kamar ta saba ma Allah ne jalla wa ala, wal ilmu indallah. To sai tambaya ta biyu, wannan tambayar insha Allah daga baya zan amsa ta insha Allah. Sannan wannan ya ce tambaya ta, wai shin Azara shine mahaifin Annabi Ibrahim ko kanin mahaifi ne ko wane?
Allah ya ƙara ma malam lafiya, Allah ya ji kan hajjiya, amin. A zahirin Alƙur'ani shine Azara mahaifinsa ne. Wa qala Ibrahimu li abihi Azara atattakhidhu asnaman aliha. Zahirin Alƙur'ani mahaifinsa ne. Amma waɗanda suke cewa amminsa ne, wato ƙanin mahaifin ne ko wan mahaifin, to wannan yana daga cikin riwayoyin Isra'iliya. Riwayoyi ne na Isra'iliya. Babu hadisi da ya zo ya fassara wannan. Duk da a cikin wato a cikin istilahin yadda a cikin Alkur'ani ana ambaton ɗan uwan mahaifi da uba da sunan uba. Saboda haka zai iya ɗauka ya zamanto Azara ɗin ba mahaifinsa ba ne, amma ya zamanto baffansa. Amma kasancewar an yi ta maimaita shi a cikin Alkur'ani da cewa mahaifinsa wa mahaifinsa, wa ma kana istighfaru Ibrahim li abihi illa an maw'idatin wa'adaha iya. Kuma da yanda ya zo yake ce masa ya abati la ta'budi shaytan, ya abati inni qad ja'ani min al-ilmi ma lam ya'tika, ya abati inni akhafu an yamassaka azabun. Duk yana ce masa ya abati. Wannan zahiri ne akan cewa mahaifi ne. Amma a cikin Alkur'ani akan ambaci dan uwan mahaifi da mahaifi, kamar yanda ya zo am kuntum shuhada'a id hadara Yaqub al-maut id qala li banihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaq. Kaga ya ce ilaha abaika, aba'u jam'u ab, iyayenka wato mazaje, sai ya ce Ibrahim da Isma'il da Ishaq. To Ibrahim kakansa ne, Isma'il shi kuma baffansa ne, tunda ɗan uwan mahaifinsa ne. Ishaq kuma mahaifinsa ne mubasharatan, tunda Annabi Yaqub dan Annabi Ishaq dan Annabi Ibrahim. Saboda haka Annabi Isma'il dan uwan shi kuma Annabi Isma'il dan uwan Annabi Ishaq ne. To kaga duk an hada su an ce aba wa ilaha abaika. To wannan haka zalika waɗansu sun fassara faɗin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam abi wa abuka finnar da cewar wannan ana nufin Abu Talib ne, tunda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ammar rajuli sinwu abi, wato babban mutum kamar mahaifinsa ne, dan uwan mahaifi kamar mahaifi ne. To amma ni dai gaskiya ban ga, sai dai wannan dan dai sanin amma ban ga fa'idar ita tambaya irin wannan ba.
Kan wannan tambayar
Tunda dai abu ne wanda yake babu wani aiki, babu wata aqida a bayansa. Abu ne sananne cewa Annabi Ibrahim a zamaninsa ba waɗanda suke bautar Allah shi shi kaɗai, kamar yadda ya ce babu wani a bayan ƙasa da yake bauta ma Allah shi shi kaɗai baya tarayya da shi sai da ni da ke. Haka ya ce ma matarsa Sara. Saboda haka kaga wannan zai nuna kan cewar mahaifansa da ƴan uwan mahaifin su ba za a sa su a cikin musulmi ba a lokacin. To sannan a lokaci ya tafi, sai gobe insha Allah. Amin. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. تنزيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين. أم يقولون افتراه بل هو الحق من ربك لتنذر قوما ما أتاهم من نذير من قبلك لعلهم يعتدون. الله الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام ثم استوى على العرش. ما لكم من دونه من ولي ولا شفيع. أفلا تتذكرون.
يدبر الأمر من السماء إلى الأرض ثم يعرج إليه في يوم كان مقداره 1000 سنة مما تعدون. ذلك عالم الغيب والشهادة العزيز الرحيم.
Na'am. Allah jalla wannan sura, suratul sajda, ko kuma alif lam mim as-sajda, ko alif lam mim tanzilus sajda, ko tanzilus sajda, duk an kira ta da waɗannan sunaye. Kuma haka sunan nata ya zo a cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam da waɗannan sunaye, wanda kuma hadisan sun nuna muhimmancin ita wannan surar. Daga cikin hadisan da suka zo akwai hadisin Abi Huraira a cikin sahihai cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana karanta a ranar Juma'a a sallar asuba, yana karanta alif lam mim tanzilus sajda da hal ata alal insan a sallar asuba ta ranar Juma'a. A hadisin Abdullahi bin Mas'ud ya ƙara yudimu zalika, yana dawwama akan yin haka, yana dawwama akan yin haka, wato kusan kowace Juma'a abin da yake karantawa kenan, as-sajda a raka'a farko da hal ata alal insan a raka'a ta biyu. Kaga sai aka ambace ta alif lam mim tanzilus sajda. To wannan ya nuna na farko da ya nuna muhimmancin wannan sura da kuma muhimmancin karanta ta a ranar Juma'a. An ce al-Imam Ibn Hajar al-Hafiz yake cewa saboda abin da surar ta kunsa na ambatan farkon halittar ɗan adam da kuma wato a tashin alkiyama, karewar halitta baki ɗaya, tashin alkiyama, saboda dukkanin waɗannan ranar Juma'a ne. Allah ya halicci annabi Adam ranar Juma'a, kamar inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna afdala ayyamikum yawmul jum'a fihi khuliqa Adam wa fihi udkhila aljanna wa fihi taqumu as-sa'a. Mafi girma, mafi alherin ranakunku shi tace ranar Juma'a. A cikin ta Allah ya halicci annabi Adam, a cikinta aka shigar da shi aljanna, a cikinta aka fito da shi daga aljanna, kuma a cikinta za a yi tashin alkiyama. To abin da surar ta kunsa shine bayanin farko ta, daga cikin abin da ta kunsa bayanin farkon halittar dan adam da kuma tashin alkiyama yanda zai kasance. Da ita surar as-sajda da suratul insan, hal ata alal insan. Yana daga cikin kuma ambatonta yanda ya zo a cikin hadithin Abu Sa'id al-Khudri cewa mun kasance muna wato kardadan, muna kiyasta tsawon karatun Annabi sallallahu alaihi wasallam a raka'o'i biyu na farko na sallar azhar, miƙidarin gwargwadon yanda za a karanta alif lam mim as-sajda, wato haka yake karanta. Bal a hadisin Ibn Umar ma cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji yadda su aya ta suratul sajda a cikin sallar azhar da ya musulmanci, wato ya karanta ta a cikin sallar azhar. Haka zalika daga cikin abin da ya zo na falalar wannan sura, hadithin Jabir a cikin sunan Tirmidhi da sunan Nasa'i da Musnadil Imam Ahmad cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance baya bacci sai ya karanta alif lam mim tanzilus sajda da kuma tabarakallazi biyadihi almulk. Shi yasa to waɗansu sun ce wannan ishara ne ga samun tsira daga azabar kabari, musamman ita a suratul mulk, kan cewa sura ce wadda take ta yi shafa'a, ta yi mujadala ga wanda yake karanta ta, ta tsare shi daga azabar kabari. Idan mala'iku suka zo ta kansa sai ta tsaya, sai ta zo ta tare su, ta ce ba ku da hanya zuwa gare shi. In suka zo ta kafarsa sai ta tsare shi, ba ku da hanya zuwa gare shi, wa haka da. To in aka haɗa, to shi yasa to ita sajida karanta su tare a yasa waɗansu daga cikin tabi'ai suke kiran ita wannan sura da almunjiya, almunjiya mai tsirarwa daga azabar kabari, mai tsirarwa daga azabar kabari. To wannan dai ya nuna muhimmancin wannan sura da kuma abin da, amma dangane da abin da ta kunsa, mawdu'in wannan sura shine tabbatar da cewa alqur'ani Allah ne ya saukar da shi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma muhimmancin waɗanda suka yi imani da alqur'ani kan cewar Wato su ne waɗanda wato suke da rabo a wajen Allah, kuma aka ambaci irin kyawawan sifofinsu, kuma aka ambaci akasinsu waɗanda suke ba su imani da Alƙur'ani ba. Sannan aka kamanta cewa shi Alƙur'ani ai ba shi ne farko ba, Annabi Musa shi ma an ba shi littafi, kuma wannan littafin ya zamanto shiriya ga waɗanda aka saukar da littafin gare su, su ne Bani Isra'il, kamar yadda shi Alƙur'anin aka saukar da shi ga waɗanda da ba a ba su littafi ba don ya zamanto shiriya a gare su. Kuma aka bayyana ɗaukakar da waɗanda suka imani da Attaura da aka saukar ga Annabi Musa, irin ɗaukakar da suka samu sanadiyar yaƙininsu da suke da shi akan Alƙur'ani da haƙurin da suka yi akan waɗanda suke wato ƙaryata su saboda imaninsu da Alƙur'ani. Wannan kusan shine asalin mawdu'in littafi, mawdu'in surar, abin da zai tabbatar da imani da Alƙur'ani cewa wahayi ne, saukarwa ne daga Allah, da kuma matsayin waɗanda suka yi imani da shi, da kuma kamanta su da waɗanda wato suka yi imani da a taurar Annabi Musa a zamaninsa, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya sanya su jagorori, haka su ma wanda suka yi imani da Alƙur'ani za su zamanto jagorori ga masu tsoron Allah. Sai kuma abin da surar ta kunsa a tsakankani na wa'azi da bayanin ayoyi, babu wani abu da ya ƙunshi kissa da za a yi hikayar maganganun wani kamar yadda aka yi a cikin suratul Luqman, bal gabaki ɗaya surar duk bayani ne a wato a bayanin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya gaya ma manzo ne sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce alif lam mim, waɗannan su ne al-huruf al-muqatta'a, waɗanda suke asalin su ayi musu waƙafi, ba ayi musu wasl. Alqur'ani komai ane masa wasl banda nan. Yanzu kaga zaka iya cewa minal jinnati wan nasi Bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil, kai wasl ba tare da kai waƙafi ba. To amma idan ka zo kamar inna Allaha alimun khabirun alim, ba za ka ce alam ba, ka haɗe su, ka ce kai Bismillahir rahmanir rahim alam, saboda yanda ya zo dole ne sai kai waƙafi akan kowanne daga cikin harafin, ka ce alif, ka ce lam, sannan ka ce mim. Saboda haka sunnar qira'ar ta zo. Kuma wannan yana daga cikin abin da yake nuna mu'jizozin Alqur'ani. Allah ne kaɗai ya san abin da yake nufi da waɗannan, amma ishara ne akan i'jazin Alqur'ani. Sannan Allah ya ce tanzilul kitabi la raiba fihi min rabbil alamin, saukarwar littafi wannan wanda babu kokonto a cikinsa, min rabbil alamin, daga ubangijin talikai ne. Wato saukar da Alqur'ani, shi ko Alqur'anin nan halin kasancewa babu kokonto a kansa, wato baya daga cikin abin da kokonto zai kere masa, ba zai yi ai kokonto a cikin Alkur'ani ba. Wannan kirari ne Allah yake ma Alkur'ani, cewa ba zai yi ai kokonto akan sha'anin Alkur'ani cewa ba daga Allah yake ba, domin dukkan abin da ya ƙunshi cewar littafi ne wanda yake na gaskiya ya tabbata tare da shi. Daga ciki dai ijazinsa cewa ya yi tahaddi, ya yi takara, ya ce duk wanda ya ce littafi ne ba daga Allah ba, cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi ya rubuta shi, to ya zo da aya, ya zo da surori 10, aka dawo sura ɗaya, aka dawo ma ya zo da wani abu wanda yake kamarsa, komai ƙanƙantarsa. Ba su gwada ba, suka kasa, ba ma su gwada ba, domin gwanayensu ma da aka ce su gwada suka ce so kuke mu mayar da kanmu abin dariyar Larabawa, wanda za a daɗe ana labarin mu kan cewa ga abin da muka faɗa, kamar yadda Musailimatul Kazzab yayi, ya je ya kawo wani rikirkitaccen magana wadda take babu azanci a cikinta, babu hikimar zance, babu ta ma'ana, ya kawo akan cewar shi ma ya kwaikwayi inna a'tainakal kautsar. To kaga ya zamanto abin dariyar da hatta Amr bin al-As da ya ji wannan ya ce kai kanka Musailama ka san na san ƙarya kake yi. To amma gwanayen nasu a cikin harshen Larabci ba wanda ma ya ce zai gwada. Su suka fahimci abin da Hausawa suke faɗa, ko da yake ba za a kira shi ba da muguwar rawa gwammakin tashi. Su suka fahimci wannan, ba su gwada ba ma, sun san ba za su iya ba. Sannan daga cikin abin da yake nuna babu kokonto a cikin Alkur'ani, Irin abin da ya kunsa na ilimi wanda Larabawa ba su sani ba, Ahlul kitabi ma ba su sani ba, bal shine yake hukunci tsakanin ahlul kitab akan abin da suka yi saɓani akan sa. Inna hadha alqur'ana yaqussu ala bani isra'ila akthara alladhi hum fihi yakhtalifun. Wannan alqur'ani yana ba ma Ahlul kitabi labarin mafiya yawan abin da suke saɓani akai. To kuma shi Annabi sallallahu alaihi wasallam bai zauna da su ba, bai iya rubutu ba, bai iya karatu ba. Wama kunta tatlu min qablihi min kitabin wala takhutuhu bi yaminika idan lartaba almubtilun. Ba kasance kana karanta wani littafi kafin sa ba, baka rubutawa da hannunka. Da kana haka da maƙaryata sai su rinka kokonto. Saboda haka abin da zai sa ai kokonto a cikin Alkur'ani babu shi. Shi yasa sai Allah da kansa ya sifanta shi da cewa la raiba fi. Wannan littafin babu kokonto a cikinsa, min rabbil alamin. Wato wannan littafi wanda babu kokonto a cikinsa, wanda babu kokonto a cikinsa cewa daga Allah yake, to min rabbil alamin, daga ubangijin talikai ne. Allah bai ce daga wajen Allah yake ba, Allah sai ya ce daga ubangijin talikai. Domin cewar ubangijin talikai ya nuna dukkan waɗansu halittu ga baki ɗaya wanda Allah shine ubangijinsu, to shi Allah shine ya saukar da wannan littafin ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Don haka kowa yana da ruwa da tsaki, Alƙur'ani yana da ruwa da tsaki akan kowa, tunda shi daga ubangijin talikai ne, kowa kuma taliki ne. Shi yasa sai ba a zaɓi a ce saukar da littafi daga Allah ba, sai aka ce min rabbil alamin. Sannan daga cikin fa'idar yana nuna inaya, kulawa daga ubangijin talikai, cewa kulawarsa ce ta irin wanda daga cikin sifofin arrab ta ƙunsa shine kulawarsa da halittarsa. Kulawarsa da halittarsa ita ce ta sa ya saukar da Alƙur'ani. Saboda haka wannan zai sa waɗanda duk suka yi imani da Alƙur'ani su ji cewa wannan yana daga cikin wato jin kan wanda yake shine ubangijinsu yayin da ya saukar musu da littafi. To a cikin wannan dukkan abin da ake faɗa na waɗansu mutane da suke faɗa akan Alƙur'ani, ko dai su ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je ya koya ne wajen wani, ko su ce yana da ri'i, akwai wani boka wanda yake gaya masa, ko wani aljani wanda yake zuwa wajensa, ko ma me za su faɗa ba shi ba ne. Kawai wannan Alƙur'ani saukarwa ne daga ubangijin talikai, kuma ya zo ne da wasiƙar manzo ba da wasiƙar aljan ba. Wa ma tanazzalat bihi shayatin wa ma yanbaghi lahum wa ma yastati'un innahum 'ani sam'i lama'zulun. A shaydanu ba su suka saukar da Alƙur'anin ba, bai cancance su ba, kuma ba za su iya ba. Ba yadda za a yi shaydanu su faɗa abin da ke cikin Alƙur'ani, kuma ba za su iya ba, ba za su iya saukar da shi ba. Ta yaya za a yi Jibrilu yana nan sannan wani shaidani ya zo? Ba ku ji abin da ya faru ba lokacin yaƙin Badar, lokacin da shaidan ya zo musu a sifar Suraqata bin Malik, ya ce inni jarun lakum, ina nan ni zan ba ku kariya, ku je ku yi yaƙi. Sai gashi suna ne, sai gashi ya zura a guje shi Suraqata din ya fuskanci tekun Bahar Maliya, ya ce inni ara ma la tarawun, ni ina ganin abin da ba ku gani. Me ya gani? Ya ga mala'ika Jibrilu da Mika'il sun sauko suna jagorancin rundunonin mala'iku. Ta yaya za a yi Jibrilu zai zo waje mala'ika sannan Iblis ɗan lis ya zo? Sai ya ɗauka, don a lokacin da ya rinka cewa rabbi an jizni ma wa altani, Allah ka cika min abin da kai min alƙawari. Ya ɗauka ƙarshensa ne ya zo, ya ɗauka an riga an gama al'amarin, ya tsere a guje. Inni ara ma la tarawna inni akhafu Allah wallahu shadidul iqab. Sai gashi dan yana wa'azi. Saboda haka duk abin da za a faɗa akan Alƙur'ani shine wannan, cewa tanzilun min rabbil alamin, saukarwa ne daga ubangijin talikai. Ba zai yiwu ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a irin abin da Allah ya sifantar da shi na isa matuƙa wajen gaskiya da amana, wanda hatta maƙiyansa suka yi masa shaida da shi, ya bar yi ma mutane ƙarya ya je ya ma Allah ƙarya. Walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu al-watin. Allah ya ce da zai kirkiran mana ya jinginta wata magana a gare mu wanda ban faɗa ba, da mun kama shi da jijiyar wuyarsa, da mun kama shi da ƙarfi sannan mu yanke masa jijiyar wuyarsa.
Haka Allah ta'ala ya ce to bai ba ai haka ba, saboda haka bai faɗi ƙarya ga Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya ce am yaqulu naftara, bari ko suna cewa ƙirƙirar sa yayi, ko cewa suke ƙirƙirar sa yayi, wato bari a wannan magana ta cewa saukar da alkur'ani daga ubangijin talikai ne, to dawo ga maganar su, shin suna cewa ƙirƙirar alkur'ani yayi? Allah ya ce bal huwa alhaqqu min rabbik, a'a bari ba ƙirƙirar sa yayi ba, shi alkur'ani gaskiya ne daga Ubangijinka, litunzira qauman, dan kayi gargaɗi ga mutane, ma atahum min nadhirin min qablik, da wani mai gargaɗi gabaninka bai zo musu ba, la'allahum yahtadun, domin su shiryu, domin ana wato domin ƙaunar, saboda ƙaunar su samu wato su shiryu, su shiryu zuwa ga hanya ta daidai. Wato Allah ya ce in suka ce sun ce ya kirkire shi ne, kace a'a ba haka ba ne, wato ba zai yiwu a ce ya kirkire shi ba, domin inda ya kirkire shi ko shi mutum ne kuma za ku iya, to sai ku zo da tamkarsa. Saboda haka wannan bal ɗin da ta zo ta barko da ce bal ta idrab ce, ƙyale wannan magana kan cewa ya kirkire shi, magana ce wadda take wato ya sassa, ba ta da abin da zai tabbatar da ita. Ba zai yiwu annabi sallallahu alaihi wasallam ya kirkire shi ba, kamar yadda Allah ta'ala ya ce wa ma kana hadha alqur'anu an yuftara min dunillah, ba zai yiwu wannan alqur'anin a kirkire shi ba ba daga Allah ba, ba zai yiwu ba a kirkire shi ba daga Allah ba, ba zai yiwu wani halitta ya zo ya ce inni ana Allahu la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis salata li dhikri. Inna wannan abin da Allah yake faɗa da kansa, yake cewa ni ne Allah a cikin alƙur'anin, a ce wani ya zo ya faɗi wannan ba zai yiwu ba. Saboda haka shi sai Allah yayi idrabi ya ce to shi alƙur'ani gaskiya ne daga Ubangijinka, kuma wato ba abin da zaka samu wanda zai miƙar da tunaninka da zancenka shine kawai ka ce alƙur'ani gaskiya ne. Amma duk irin tunanin da zaka akan ka faɗi wata sifa akan tasa, to ba za ka cimma manufarka ba. Na sha ambato a wannan majalisi kissar Walid ibn al-Mughira, yayin da suka zo suna taro akan cewar dole su samu matsayi guda ɗaya akan Alƙur'ani, domin maganganunsu suna cin karo da juna. Ga baƙi za su zo lokacin aikin hajji, in ba su tsayar da matsayi ba akan Alƙur'ani, wannan zai sa waɗanda suke baƙi sai su karɓi maganarsa, su karɓi maganar wato Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Suka kama maganganunsu, abin da kawai ya sa Walid ibn al-Mughira bai karɓi musulunci ba, saboda Allah ya riga ya rubuta masa shakawa. Amma babu abin da zai tsaya ya faɗa akan daidai, zai tsaya ya faɗa magana guda ɗaya wadda take ita ce ta tabbas, shine kawai ya ce wannan gaskiya ce daga Allah. Domin daga ƙarshe da suka ce to kai ka gaya mana menene mana, ya ce yana da wani irin zaƙi, shi fure ne wanda ake samunsa a can ƙarshen wato reshe a wajen ganye, wanda ba wanda zai iya zuwa gare shi, ma'ana abin da ke cikinsa wani bai isa ya kai masa ba. Ya faɗi irin azancin da ke cikin Alkur'ani ya kai ga wannan ba zai iya ba. Ya sifanta Alkur'ani da babu abin da za ka ce illa ka ce wannan shine ainihin wato wannan ba wani abu ba ne illa gaskiya daga Allah. Amma sai suka ce to me kake so ka ce, me kake so ka ce? To shine ya kalla, ya auna, ya duba, ya sake dubawa, ya sake aunawa, ya ɓata rai, sai ya ce in haza illa sihrun yu'thar. Ya ce a'a, tsafi ne amma da ake ciro shi daga wajen wani. Ya ce ba ku gani ba, mutum yaro in ya ji sai a raba shi da mahaifinsa, mace sai a raba ta da mijinta, me zai yi wannan in ba tasirin sihiri ba? Amma shi ba shi ne yake sihirin ba, daga wajen wani ya je ya ciro sihirin. To kaga shi yasa Allah ta'ala yakan ce, yake cewa a wuri biyu a cikin suratul Isra ya faɗa da kuma Al-Furqan, unzur kaifa darabu lakal amsal fadallu fala yastati'una sabila. Duba yanda suke buga misali a gare ka suka bace, suka kasa samun hanya guda ɗaya. Domin duk wata hanya da za su bi, in dai ba su ce Alkur'ani gaskiya ba ne, to sai sun samu maganganu masu cin karo da juna. In dai baka ce Alkur'ani gaskiya ba ne, to ba za ka shiryu ya zuwa ga samun matsaya Wadda kai kanka za ka gamsu da ita ba. Kullum za ka zamanto a cikin kokonto. Shi yasa Allah ta'ala ya ce bal kazzabu bil haqqi lamma ja'ahum fahum fi amrin marij. Sun ƙaryata da gaskiya da ta zo musu, sai suka zamanto a cikin al'amari wanda yake mai cakuɗa tunaninsu, mai sanya su kokonto da kai komo. Suna ta kokonto da kai komo saboda sun bar abin da yake shine daidai. To kuma sai Allah ya ce ya saukar da Alƙur'ani ɗin nan dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gargaɗi. Gargaɗi shine tsoratar da wanda kake gargaɗinsa da mummunan akibar abin da zai same shi akan mummunan akibar da za ta iya samun sa. To su waɗannan mutanen su ne mutanen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Larabawa ba aiko musu da wani manzo gabaninsu ba, saboda Larabawa su ne Adnaniyun da Qahtaniyun. Adnaniyun nasabarsu tana tikewa ya zuwa ga Annabi Ismail. Annabi Ismail ba aiko shi zuwa ga Larabawa ba, hakikatan an aiko shi zuwa ga iyalansa ne, ya tsaya da addini da shi da iyalansa. Wa kana ya'muru ahlahu bis salati waz zakati wa kana inda rabbih mardiya. Amma abin da ya zo da shi an cafa daga wajensa, yana daga cikin abubuwan da Larabawa suka ɗauka na daga sauran addinin Annabi Ibrahim da Annabi Ismail. Amma shi Annabi Ismail ba aiko shi ake zuwa ga Larabawa ba, su Larabawa ba aiko musu da wani mai gargaɗi gabanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, kamar yadda wannan ayar ta ce. Wato Allah ya aiko shi, ya sanya Alkur'ani gaskiya domin ya gargaɗi ga waɗanda ba aiko musu da wani mai gargaɗi gabaninsa ba, ƙaunar su shiriya, ƙaunar su shiriya, dan kar su ce ya rabbana laula anzalta ilaina rasulan fanattabi'a ayatika min qabli an nadhilla wa nakhza. Ya Allah, me yasa ya Ubangijinmu ya baka aiko mana wato littafi ba, baka aiko mana manzo ba, sai domin mu bi ayoyinka tun kafin mu bata mu kunyata. To wannan shine Allah ya yanke wannan hanzarin. To kun ga ya nuna cewa saukar Alqur'ani domin rahama ce, domin yanke hanzari yana daga cikin rahamar Allah, cewa ba zai azabtar ba har sai ya kawo abin da zai ba wa mutane hanzari, ya gargaɗe su da abin da zai iya samun su in ba su yi imani ba, domin mai rabo ya yi imani, wanda kuma ba shi da rabo a kama shi da hujja. To sannan Allah ya faɗi shi ubangijin naka da ya saukar maka da Ubangiji wanda yake da gaskiya ta zo daga gare shi, shine Allah. Yace Allahu allazi khalaqa as-samawati wal ard wama bainahuma fi sittati ayyam. Allah shine wato ubangijin naka wanda gaskiyar take daga gare shi, shine Allah wannan wanda ya halicci sammai da ƙasa da abin da ke tsakankaninsu fi sittati ayyami, a cikin kwana shida. Wannan miƙidari ne da Allah ne kaɗai ya san miƙidarin yadda suke. Amma abin da aka ruwaito na cewar na hadisin Abi Huraira, waɗansu sun ruwaito shi marfu'an, amma Imam Bukhari ya bayyana cewa wannan hadisin abin da Abu Huraira ya ruwaito ne daga Ka'abul Ahbar, wanda Ibn Kathir ya kawo shi a ƙarƙashin tafsirin wannan aya, cewa Allah ya halicci turbaya a ranar farko, ita ce ranar Lahadi. A kowace rana ya faɗa abin da Allah ya halittar. Wannan yana daga cikin maganganun Banu Isra'il, baya daga cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata. Allah ya ambaci kwana shida ɗin nan haka ya ambace su a jumlace, illa tafsilin da ma Allah madaukakin sarki ya ambata a farkon suratu Fussilat. Qul atakfuruna billazi khalaqal arda fi yawmayni wa taj'aluna lahu andada dhalika rabbul alamin, har zuwa a ƙarshen ayar da yadda fi arba'ati ayyamin sawa'an lisa'ilin, yanda ya kawo tafsilin yanda kwana shidan suka kasance. Waɗannan kwanaki kwanaki ne a wajen Allah, ba irin mu kwanakin da muka sani ba, saboda lokaci kamar yanda yanzu ilimi ya nuna lokaci daban-daban ne. Akwai lokaci a nan yanda yake mu a nan duniya, yanzu inda za ka je wata duniyar shi lokaci daban ne, lokaci daban ne. Saboda haka kwana ɗaya a duniyar Mars ba kamar kwana ɗaya bace a wannan duniyar. Shekara ɗaya a duniyar Mars ba kamar shekara ɗaya bace a namu duniyar, ko ina da irin nasu lissafin. Saboda haka shi a kwana shida ɗin nan Wannan a wajen lissafin Allah, Allah ne kaɗai ya san me miƙdarin wannan. Thumma stawa 'ala al'arsh, sannan ya daidaita a saman akan al'arshi. Wannan al'istiwa yana daga cikin sifofin Allah na aikinsa, fi'ili, wato da Allah ya halitta, ya halicci sama da ƙasa, ya sanya su a ƙarƙashin al'arshi, to sai kuma Allah jalla wa'ala ya ɗaukaka a saman al'arshi, ya daidaita a saman al'arshi. Wanda yaya daidaiton Allah yake ba za ka taɓa iya fahimtar wannan haƙiƙanin yadda wannan sifa take ba, domin zatin Allah ba zai yiwu ka fahimce shi ba, ƙwaƙwalwarka ba za ta iya ɗaukan yaya Allah yake ba, haka zalika ƙwaƙwalwarka ba za ta iya ɗaukan yaya haƙiƙanin sifofin Allah suke ba. Shi yasa magana ta shahara daga Imam Malik akan istiwa, cewa al-istiwa'u ma'lum wal kayf majhul wal imanu bihi wajib was su'alu anhu bid'ah. Shi istiwa'i cewa Allah ya daidaita a saman al'arshi, shi ita kalmar istiwa'i sananna ce. Yaya ya sifantu, yaya istiwa'in Allah yake, ya ce majhul. Wannan majhul ba za ka iya samun saninsa ba. Imani da shi kuma wajibi ne, kuma tambaya akan wannan ka ce yaya Allah ya istiwa'i, wannan bid'a ne. Saboda haka dole ka san akwai iyakarka a cikin ilimi, akwai abu shi kansa yana daga cikin ilimi, ka san cewar akwai abin da yake ba za ka san shi ba. Ka san abin da yake in ka zo a kansa sai dai ka ce Allahu a'lam. Wannan shine ainihin kai kanka zaka nutsu akan cewa kai bawa ne. Amma yayin da kace ka san komai, to lokacin ne ka zamanto tantagaryar jahili. Amma yayin da zaka san cewar akwai abin da baka sani ba, ya sa maka wani nau'i na tawalu, to wannan shine ka buɗe ƙofar samun ilimi. To yana daga cikin abin da zai sanya ka ka samu wannan ilimin, ka san cewar sifofin Allah ba babi ba ne wanda yake zaka iya ihata, zaka iya riske, zaka iya riskar sani da su. Yanzu ko yanzu ana maka maganar, ana ce maka akwai abin da wanda suka yi lissafi ana ce musu in ai maganar infinity, abin da ba shi da farko ba shi da ƙarshe. Aga akwai wanda ya taba ganin sa? Ko wanda ya taba ganin sa? A kwakwalwarka ma zaka iya suranta infinity, amma dai kwakwalwarka za ta iya cewa akwai, za a iya samun abin da ba shi da farko ba shi da ƙarshe, amma ka suranta yaya yake, layi ne wanda yake tafiya ba shi da farko ba shi da ƙarshe, ko wani agogo ne wanda yake ba a san lokacin da ya fara kaɗawa ba, ko ba za a san lokacin da ya ƙara ba, za ka taɓa sanin wannan. Ruhinka ba za ka taɓa sanin ya kake ba. Ba za ka gashi dai ka san shi, kana jinsa, amma ba ka da sanin haƙiƙaninsa. To ballantana kuma wanda ya halitta jalla wa'ala. Malakum min dunihi. To kun ga wannan sai ya zamanto a janyo hankali ne ga ayoyin Allah da izzarsa da ƙudurarsa, domin wanda ya halicci sammai da wannan ƙasar hakika ya isa mahalicci. Sannan kuma mulkinsa ya zamanto ya kai ga cewar babu wani abu a cikin halittarsa da zai iya kewaye shi, bal ya daidaita a saman al'arshi. Shi ko al'arshin nan da duniya da saman da ƙasan da duk girman sama, wato a ƙarƙashinta take kamar ƙawanya ce, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, da za a jefar da ita a ƙaton fili. Sama da abin da ake ta faɗa nata, in aka ce za a kamanta ta da al'arshi, kamar ‘yar ƙawanya ce da aka jefa ta a ƙaton fili. Saboda haka yaya kake ganin girman al'arshi yake? To duk wannan halittar Allah ne. To sannan kuma sai kuma bayan wannan bayani akan girman dalili da yake nuna girman Allah, to sai kuma abin da zai tsoratar akan sha'anin Allah na wa'azi, ya ce malakum min dunihi min waliyyin wala shafi', ba ku da wani mataimaki wanda zai ba ku taimako ya ije muku azabarsa in ya so yi muku azaba, wala shafi', ba ku da wani mai ceto, wato wanda zai ce ai masa alfarma a ƙyale ku, min dunihi in ba Allah ba ku da wani. Saboda haka ku ji tsoronsa, dan ba wanda zai kare ku daga gare shi, la wali wala shafi'i. Saboda haka wanda suke tarayya da Allah suna cewa iyayen gijinsu masu neman musu alfarma ne a wajen Allah, su ne za su yi musu iso don su samu karɓuwa, su samu tsira a wajen Allah. Allah ya kora wannan, ya ce ba ku da wani in ba shi ba wanda zai taimake ku ko wanda zai muku alfarma. Afala tatadhakkarun, dan me ba za ku wa'astu ba, wato dan me ba za ku yi tadhakkuri ba? Wato shine ku samu, wato abubuwan nan biyu za su sanya muku tadhakkur, ganin girman Allah Na biyu, da kuma tsoron haɗuwa da Allah. Tsoron haɗuwa da Allah zai sanya ku yi kowa astu. Yudabbiru al'amra minas sama'i ila al-ard. Yana juya al'amari, ma'ana yana tsara al'amarinsa daga sama zuwa ga ƙasa. Tunda duk abin da Allah yake tsarawa daga sama ake sauko da shi zuwa ƙasa, daga saman al'arshi yake tsara al'amarinsa daga sama zuwa ƙasa. Thumma ya'ruju ilayhi, sannan al'amarin da ya tsara ya hau zuwa gare shi, fi yawmin kana miqdaruhu alf sana, a rana wadda gwargwadanta shekara 1000 ce, mimma ta'uddun, daga abin da kuke kirgawa. Wato saukar al'amari da komawa zuwa wajensa a wajen wato kiftawa ne, amma ku a wajenku in za a kidaya nisan saukowar da komawar zai zamanto wato kusan tafiyar shekara 1000 ce daga abin da kuke kirgawa. 1000 ɗin nan babu mafhumi a kanta, saboda 1000 shine aksa, shine mafi tikewar yawa a kidayar Larabawa. A kidayar ku wato tafiyar ta 1000 ce. To wannan akwai iskali da waɗansu da za mu iya kula a nan, tunda nan an faɗi cewar saukowar al'amari da komawa zuwa gare shi miƙidarin wato a shekara 1000 ce daga abin da muke kidayawa. Da kuma a cikin suratul Hajj shi ma ya ce wa yasta'jilunaka bil azab walan yukhlifa Allahu wa'da wa inna yawman 'inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun. Ya rana a wajen Ubangijinka kamar shekara 1000 ce da kuke kirgawa. Wato ita ce rana a wajensa kamar shekara 1000 ce a wajen kidayarku. To kuma a can suratul ma'arij ya ce ta'rujul mala'ikatu war ruhu ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu 50 alf sana. Mala'iku da kuma ar-ruh suna hawa zuwa gare shi a wani yini wanda gwargwadonsa shekara 50,000 ce da abin da kuke kirgawa. To sai ake cewa wannan kamar da alamar cin karo da juna, nan an ce 1000, nan kuma an ce 50,000. To amma abubuwan daban ne. Saukowar al'amari da komawarsa shine aka ce shekara 1000, amma shekara 50,000 ana maganar ranar tashin alkiyama ne, shekara 50,000. Waɗansu malamai kuma suka ce a'a, wannan shekara 50,000 da sauko al'amari da abin da Allah ya ambata a cikin suratul Hajj, wa inna yawman 'inda rabbika ka alfi sanatin mimma na wannan ayar cewa mala'iku sun al'amari yana saukowa zuwa gare shi yana hawa a ranar da take gwargwadonta shekara 1000, wannan da itibarin masu dubawa ne. Ga muminai sai su ga kamar shekara 1000 ce ranar tashin alkiyama, ga kafirai saboda tsawonta da wahalarta sai su ga kamar shekara 50,000 ce a wajen wato a wajen irin kidayar da aka yi. To akwai kuma wata fuskar da al-Imam Ibn Ashur ya yi ishara cewa shekara 1000 ɗin nan da Allah ya faɗa shine ranar ita sa'ar alkiyama da abubuwan da suke faruwa, kai ka ce shekara 1000 za a yi ana wannan tashin hankali. Sannan ita kuma tsayuwar ta ranar alkiyama, tsayuwar da za a yi bayan an fito daga cikin kabari, to ita ce shekara 50,000. Amma rugujewar duniyar da abin da zai faru na rushewarta, to shine kamar shekara 1000 za a yi ana wannan. Sannan kuma a zo a taso, a zo a tsaya a gaba, a taso a tafi zuwa ga wajen ardul mahshar inda za a tattaru a yi hisabi, da kuma a yi hisabin ‘yan aljanna su tafi aljanna, ‘yan wuta su tafi wuta, to shine shekara 50,000. Ala ayi halin waɗannan abubuwa ne waɗanda suke abin da Allah yake gaya mana takribi ne, sanin haƙiƙaninsu sai shi jalla wa'ala, sai dai abin da zai kusantar da saninsa zuwa gare mu. To Allah ta'ala ya ce zalika alimul ghaibi wash shahada. Wannan wanda wato shi wancan wanda yake jujju, wanda yake tsara al'amura, Allah nan da ya halitta sama da ƙasa, kuma wanda babu ba ku da mataimaki, ba ku da mai ceto ba shi ba, wanda kuma yake tsara al'amura su sauko daga sama zuwa ƙasa sannan su hau zuwa gare shi, to shine alimul ghaibi wash shahada, shine masanin fake kuma masanin abin da yake a bayyane. Wato shine babu abin da yake buya a gare shi, da abin da yake a bayyane da abin da yake a ɓoye duk ɗaya ne a gare a wajen Allah, babu bambanci, babu bambanci. Sawa'un minkum man asarra alqawla wa man jahara bihi, Daidai ne a wajen Allah wanda ya ɓoye magana da wanda ya bayyana, duk ɗaya ne. Al-Azizur Rahim shine mabuwayi wanda babu abin da yake gagararsa, kuma Ar-Rahim tare da buwayarsa, tare da cikakken ƙarfinsa, amma mai tsananin rahama ne, mai tsananin jin ƙai ne. Ƙarfinsa ba zai sa ya zalunci ba, bal yana mai nufin ihsani ga halittarsa. To sannan Allah ta'ala ya ce allazi ahsana kulli
أحسن كل شيء خلقه وبدا خلق الإنسان من طين ثم جعل نسله من سلالة من ماء مهين ثم سواه ونفخ فيه من روحه وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون.
Allah ya ce allazi ahsana kulla shay'in khalaqahu, shi Allah wanda yake shine al-azizur rahim, shine wanda ya kyautata dukkan, ya kyautata ma kowane abu halittarsa. Dukkan wani abu Allah ya kyautata masa, kowane abu da Allah ya halitta Allah ya kyautata halittarsa. Ba abinda zaka gani wanda Allah bai kyautata shi ba, hatta abinda Allah ya halicce shi dan muni sai ga munin nasa ma ya kyautata. Yanzu kamar mugun dawa wanda yake mummuna, kasan Allah ya yi shi dan a ga mummuna a ga muni, to ya kyautata munin nasa. Duk abinda Allah ya halitta ya kyautata halittarsa. Ba za ka taɓa ganin wani abu wanda za ka ce wato gashi wanda yake da an yi shi haka, da an yi shi haka. Wannan haka a ƙura'u suka karanta, Nafi'u da Asim da Hamza da Kisa'i, khalaqahu. Sauran ƙura'u kuma suka karanta alladhi ahsana kulla shay'in khalqahu, shine wanda ya kyautata kowane abu, ya kyautata halittarsa. Duk dai ma'anar ɗaya ne. Wa bada'a khalqal insani min tin, kuma ya faru halittar ɗan mutum shine annabi Adam min tin, daga wato yunƙu, daga taɓo Allah ya faru halittarsa, kamar yadda ya gabata muka karanta a cikin suratul Rum. Thumma ja'ala naslahu min sulalatin min ma'in mahin, sannan ya sanya zurriyarsa daga abinda ake tatsa, ake wato a zaƙulowa, ake fitarwa min ma'in mahin, na ruwa, na daga ruwa wanda yake wulakantacce, wato daga cikin maniyin ake zaƙulo abinda halittar mutum take. Tunda kamar yanzu inda ilimi ya nuna abinda ainihin wato yake zuwa ya shiga cikin kwan ba dukkan ruwan maniyin bane, daga ciki wanda yake tafiya kamar taliban ban kan shine ainihin yake shiga cikin kwan, sauran wajen kawai tafiya yake, kuma miliyoyi ne suke tafiya suke iyo a cikinsu, ɗaya ne kawai za a samu daga ciki, ɗaya ne kawai. Ka gani sulala jawo shi ake. A lokacin nan ba microscope, ballantana duk a duba a ga wannan. Ta yaya Annabi sallallahu alaihi wasallam zai san waɗannan abu? Yanzu embryology ya nuna wannan ruwa. Allah kuma ya ce ma'in mahin, ruwa wulakantacce, saboda yanayin an san yanda yanzu babu yadda za a yi ka tafi kana ado da rigarka wadda take duk kayi mafarki da ita, in ta ɓaci ka je neman aure da wannan rigar, ai ba za ka yi ba.
Yana kyamata, yana kyamar riga.
Yana kyamata, kyamata kake yi, amma shine asalinka, shine asalinka, daga nan aka yi ka. To wannan ya ɗan sanya maka abin da zai sanya ka tawalo. Falyanzur al-insanu mimma khuliq, mutum ya duba daga me aka halicce shi. Yau da kamar a ce ɗan adam an halicce shi daga wato wani abu wanda daga wani irin zinare ko wani irin jauhari, to wannan ya sa shi ya jiji. Ba a yi shi ma daga wannan ba, yana jiji da kai, ballantana an yi shi daga wannan. Thumma ja'ala naslahu min sulalatin min ma'in mahin thumma sawwahu, sannan ya daidaita shi, wato ya daidaita halittar ɗan adam, gaɓoɓinsa da kamarsa da komai da komai nasa.
Alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalak. Ya shine wanda ya halicce ka, ya miƙar da kai, ya daidaita ka, ya sanya ka ka zamanto daidai wa daida. Komai in ka tsaya ka duba, masu karatun anatomy da physiology su rinka tsayawa suna zurfin tunani, suna maimakon su rinka tunanin don su ci jarabawa, wata ran in sun yi karatun su tsaya su duba irin hikimomin Allah, su yi muƙarana da abin da Allah yake faɗa a cikin Alƙur'ani. Ya daidaita shi, wa nafaha fihi min ruhi, kuma ya hura masa daga cikin ruhinsa, ruhi wanda yake daga Allah yake. Wannan idafatu tashrif da cewa wato wannan ruhin abu ne mai ban mamaki. Ruhin da ya zo wanda yake yin mutum abu ne wanda yake mai ban mamaki, ba wanda zai iya kawo shi, ba wanda zai iya hura rai. Za a iya mutumin tuni da chemical composition na ɗan adam, amma waye zai iya hura masa rai ya zamanto mutum? Gashi nan yanzu artificial intelligence yayi yanda za a yi mutumin tuni, a yi shi da sigar ɗan adam, a sa masa kwamfuta yana magana, kai har ma tunani yake yi. Amma ta yaya za a yi ka yadda kan cewa wannan mutum ne ka bashi yaka ya aura? Ka je ka bashi yaka ya aura. Ko kuma in mace ce ka je ka aure ta, ka auri mashin. To ba wanda zai iya yin wannan sai Allah. Shi yasa Allah ya ambaci wannan faha fihi min ruhi wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida, kuma ya sanya muku ji da gani da gannai. Wato nan gannai din a matsayin jinsi ne, saboda al absar bi itibar da itibarun ku da yawa, kowa yana da nasa ganin, amma as-sam jinsi ne. Duk da yake da jinsi da jam'i kusan duk ma'anarsu ɗaya ne, tunda wato ya sanya muku jinsin ji kuma ya sanya muku jinsin da ake gane-gane da shi. Kuma an za a yi wato shi a gani za a iya jam'insa da itibarin wato abin da kuke gani da shi. Akwai gani wanda kuke yi na ido, akwai gani wanda kuke yi na na zuciya. Fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. Gani na zuci ya zamanto gani na basira. Sannan akwai gani wanda za ka yi gani na lura da izina, akwai gani wanda za ka yi gani na sha'awa, ka tsaya kana ta kallon abu don sha'awar kallonsa har sai kama ruɗe, kamar yadda matan Annabi Yusuf suka zo suka yi, falamma ra'aynahu akbarnahu wa qatta'na aydiyahun. Akwai abin da zaka gani sai ka ga yawu yana ta kwarara saboda ka kasa rufe baki saboda kyan abin da ka gani din. Duk nau'i ne na gani. Wal afida kuma ya sanya muku wato zukata, tunani, kwakwale wanda za ku yi tunani da su. Qalilan ma tashkurun, amma kaɗan ne kuke godiya ga Allah. Wato ya sanya muku waɗannan don ku gode, amma kaɗan ne kuke gode ma Allah. Wato a ma'ana godiyarku ga Allah kaɗan ce, godiyarku ga Allah kaɗan ce, butulci ya fi yawa. Rashin godiya ta ɗan adam ta fi yawa bisa godiyarsa. Ko kuma lokaci kaɗan ne kuke godiya, mafiya yawan lokacin ku ba kwa godewa. Sau da yawa ni'ima za ta zo maka ta wuce, baka san ma an yi ni'imar ba, baka gode mata ba. Kuma gashi Allah ya ce summa latus'alunna yawma idhin 'anil na'im, sannan za a tambaye ku akan ni'ima a wannan rana. Duk ni'ima sai an tambaye ka, amma ni'ima nawa ce za ta zo ta wuce, ta wuce baka ce alhamdulillah ɗin nan ma baka ce ba. Ka shiga gidanka, mutane nawa ne za su yi ta yawo sai dai su kwanta a gefen titi, ba su da inda za su samu ma'awa. Kai ko ka shiga gida a cikin ni'ima, a cikin kwanciyar hankali, amma ko ka ce walaula idh dakhalta jannataka qulta ma sha Allahu la quwwata illa billah, baka faɗa wannan ba ma, baka ce bismillah walajna bismillah kharajna ba. Kaɗan ne kuke godiya. Ko kuma qalilan ma tashkurun, kaɗan ne kuke godewa a cikin ku, wato ku mutane kaɗan ne masu yin godiya, kamar yadda Allah ta'ala ya ce wa qalilun min ibadiyash shakur, kaɗan ne daga cikin bayina suke godiya. Saboda kun ga fuska uku a cikin qalilan ma tashkurun. Yanda alqur'ani kenan yake wato mai tarin ma'ana a cikin kalmomi kaɗan. To wannan ya nuna mana isharar muhimmancin godiya ga Allah jalla wa'ala ta hanyar duba ni'ima. Mutum ya tsaya ya duba kansa, ya duba halittarsa, ya duba abin da Allah ya yi masa don ya zamanto mai godiya.
Godiyan nan kamar yadda ya gabata a suratul Luqman muka karanta, wa man yashkur fa inna ma yashkuru li nafsihi. Duk wanda ya godiya ga kansa yayi ma. Fa'idar godiya da take komawa ga ɗan adam ba kaɗan bace. Ya ishe ka kawai kan cewa in kai godiya Allah zai ƙara maka ni'imarsa. Wallahu ta'ala a'lam. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulihi nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Allah, muna roƙonka a wannan sa'a mai albarka wadda kake karɓar addu'o'in bayinka. Muna roƙonka a wannan sa'a ta ƙarshe ta ranar Juma'a, kuma muna roƙonka gashi muna azumi ya zuwa gare ka, kamar yadda manzanka sallallahu alaihi wasallam ya mana bishara, dukkan mai azumi yana da addu'a mustajaba. Allah ka sa addu'anmu da abin da za mu roƙe ka ya zamanto mustajaba ne ya rabbal alamin. Allah ka karɓa addu'o'inmu, Allah ka gafarta zunubanmu, Allah ka gafarta mana abin da ya gabata da abin da ya jinkirta, da abin da muka sani da abin da ba mu sani ba. Ka gafarta mana ƙanana da manyan zunubanmu, da wanda muka yi da gangan da wanda muka yi bisa kuskure, da wanda muka kuskure da wanda ma muka ganganta yin su, da wanda kuma kai ne kaɗai ka sani daga gare mu. Allah ka shigar da mu cikin rahamarka. Allah ka gafarta ma iyayenmu, Allah ka ji kansu ka gafarta musu. Allah kamar yadda suka rene mu muna ƙanana, Allah muna roƙonka kai musu ka ji kansu, Allah ka gafarta musu. Wanda suke rai daga ciki, wanda suke da rai a cikin su kuma Allah ka ba su rayuwa mai albarka. Allah ka kyauta ƙarshen iyayenmu. Allah muna roƙonka zurriyarmu Allah ka shirye su. Allah ka ba mu albarkar rayuwa, Allah ka ba mu albarkar zurriya, Allah ka ba mu albarkar ilimi, Allah ka ba mu albarkar ayyukanmu, Allah ka ba mu albarkar iyalanmu, Allah ka ba mu albarkar dukiyoyinmu, Allah ka ba mu albarkar kasuwancinmu, Allah ka ba mu albarkar nomanmu, Allah ka ba mu albarkar shugabancinmu. Allah shugabancin da ka sanya mana a wannan ƙasa wanda zai karɓi mulki, muna roƙonka Allah ka sanya mana albarka a cikin wannan mulki. Duk waɗanda za su karɓi mulki a wannan ƙasa, Allah ka sanya mana albarka a cikin mulkinsu. Allah ka ije mana fitintunu wanda suke neman tada zaune tsaye akan sha'anin bayar da mulki, muna roƙonka Allah ka yi mana maganin fitinarsu. Allah duk wanda suke da mugun nufi akan zaman lafiyan wannan ƙasa, muna roƙonka Allah ka watsa aniyarsu. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah muna roƙonka ka inganta mana wannan ibada tamu, Allah ka karɓe ta daga gare mu. Allah muna roƙonka ka sanya mu cikin masu rabo. Allah ka buɗe mana ƙofofin rahamarka. Allah ka sanya mu mu dace da daren Lailatul Qadr. Allah ka sanya mu cikin wanda za su kyautata ibada a goman ƙarshe na Ramadan. Allah ka sanya mu waɗanda za su cikin waɗanda za su sami ‘yantawa daga wuta. Allah ka sanya mu cikin waɗanda za su sami yardarka a cikin wannan wata mai albarka. Allah muna neman tsarinka da ka canza mana daga ni'imarka zuwa ga ni'imarka. Allah muna neman tsari daga mummunar kaddara. Allah muna neman tsarinka daga dariyar ƙetan magauta. Allah ka ba mu aminci a cikin rayuwarmu. Allah akwai ƴan uwanmu waɗanda ake garkuwa da su, Allah ka kwato su. Allah marasa lafiyarmu Allah ka ba su lafiya. Allah waɗanda kuma suke cikin tsanani Allah ka yaye musu. Wanda suke cikin kunci Allah ka sanya musu mafita. Wanda suke cikin karayar arziki da jari Allah ka tayar da su. Wanda suke cikin tsananin bashi Allah ka biya musu. Allah muna roƙonka waɗanda suke abubuwan da suka gagare mu a wannan al'umma Allah ka yaye mana. Allah ka ba mu damuna mai albarka. Allah ka ba mu damuna mai albarka. Allah ka sanya mu cikin salihan bayinka. Allah ka kyauta ƙarshen mu. Allahumma inna nas'aluka al'afwa wal afiya fi ad-din wad dunya wal akhirah. Allahumma inna nas'aluka al'afiya fi dinina wa dunyana wa ahalina wa amwalina. Allahumma astur awratina wa amin rawatina واحفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك اللهم أن نغتال من تحتنا. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يخافك ولا يرحمنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك خير الدعاء وخير المسألة وخير الفلاح وخير النجاح وخير الثواب وخير العمل وخير الحياة وخير الممات، ونسألك الدرجات العلى من الجنة. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام.